Zo mu je. Kai dai ka taso mu je mana dan Allah da.
Ina za mu je ne wai?
Ba na so ta mutu wallahi.
Wace ce za ta mutu?
Ba na so ni wallahi ta mutu dan Allah ka taso mu je.
Mu je a yanka ta. Mu je a yanka ta. Ka ce za ta mutu kuma ka tsaya kana kallo na.
To yanzu Lado, duk yanda muke da kai, mahaifiyarta za ka ɗauko wuƙa ka bani ka ce mu je a yanka ta?
Tana kana ta ce mun za ta mutu, za ta mutu. To in banda in kama ɗaukin wuƙa, me zan kawo maka?
Mahaifiyata ce fa ba ta da lafiya. Sai ce kashi ta ɓata jikinta, kuma shine nace dan Allah ka zo ka taimaka mun wanke mata, dan Allah ta so mu.
Kai kai, to hauka ake yi? Ni ban je in taɓa kashi? Ni kowane ƙato aka ga maka ni ne ban je in wanke wa ƙato kashi? Ba ni ban ce ba dai, amma kuma ni ba kowane ƙato kai, ni duk gidanmu ma babu wanda wai kashi zai bata in je in kama mai ɗauraya.
To yanzu ka tabbatar mun cewa kai gogaggen mahaukaci ne. Kai da ka ganka shashashen mahaukaci ne kai.
Da na a haka.
Kuma in Allah da in dai rayuwa ce, ni da kai mu zuba mu gani, ni ma ina da amfani a gurinka. Zaka
Wannan kuma Allah na tuba, wannan daban. Allah na tuba. Kai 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 kai. Ni kada ka? Za ka yanka da kyau. To in banda abin ka zancen banza zancen wafi, wani kowane ƙato ni zan wanke wa kashi? Kai wanke kashi ya kama ka je ka wanke mata. Kuma za ka san ka da kyan. Na fi ka shaidanci.
Ni yanzu a rayuwar nan da zan samu wani hadisi mai rauni, in samu wani malami wanda baya tsoron Allah ya karanta hadisin da ba shi za a kama.
Ilu, Akwai matsala fa.
Allah na da.
Alkur'an akwai matsala.
A to ni ai na san matsalar kaina, kai mai mata ka matsalar.
A ga yin matsala ka.
Kai za ka faɗa. Ni zan wani wannan na gaya ma matsala ta.
To Ilu, to ni fa matsala ta ba wata matsala bace illa fa gaba ɗaya garin nan ya kulle. Inda muke zuwa ma mu ɗan yi saɓa, mu ɗan samu abubuwan da za mu ringa kaiwa suna bakin salati, mu da kiyana, to gaba ɗaya komai komai fa ya kulle a garin nan. Mafita nake nema ni yanzu. Kuro.
Ai ni babban abin da yake ɓata rai ma da mutane har suka yi saurin gano wannan ɗin mutum. Yanzu kaga gonar can ta waccan gonar da aka yi shukar dankali da gyaɗa da wannan. Kaga ran nan da ƙyan da a bauɗe kake tsohon kama.
Kana da matsala. Kana da matsala. Kafin ta ina muka fuka ma? Ta haɓa, ta haɓa.
Eh wallahi. Kaga baka kama an yaya kare.
Momi, ai ina ta tsumayi tun ɗazu, ina ta jira. Ya gida?
Lafiya.
Ya manyan? Momi, na ga kin fito dirrin kyaɓashi, me yake faruwa ne?
Ka ga Lado, ka faɗa abin da za ka faɗa min. Domin ina da abin yi a cikin gida.
Momi.
Ka faɗa abin da ya kawo ka.
To, wani abu zan faɗa bayan ƙauna da soyayya da take tsakanina da ke? Ai kin san kina so na, ina son ki. To me zan gaya miki kuma? Momi, zuzzumburan baki ba kike yi. Ladan ki ne fa.
Ladona.
Eh.
A da ka sani.
Da.
Da.
Da nake ladan?
Da kake.
Har gobe lado ne wallahi naki.
Ba Matsani ka bani waje, wani irin ladan?
Ina za ki je? Haba momi, lado ne fa.
A da.
Lado ba.
Momi ta fi ƙarfin ka yanzu. Matsani ka bani waje in wuce.
Momi, ladan ki fa. Ladan ki momi, ladan ki. Lado ne fa. A ina ga wannan yarinya jefe min ita akai a garin da ta je. Ilu.
Wannan na samu amsar tambayoyi na gaba ɗaya. Wannan zaman naka shi tabbatar min da amsoshin da nake tambayar kaina da kaina, to na same su. Ka zauna ka kalli inda ba nan kake kallo.
Ai harshashenka bai isa ya gano maka me yake damuna ba.
Lado kenan. A wannan zaman naka, a matsayina na ɗan adam halittar da Ubangiji ifi karramawa, na fuskanci cewar dole an ɓata maka rai, an maka wani abu wanda baka ji daɗinsa ba.
Haka
Me ya faru?
Ah,
Mun
ka san me yake faruwa?
Sai ka faɗa.
Wata ko momi ce ta yi min abin da a duniya ban taɓa tunanin za a samu wani mahaluki a karkarar nan ba ɗaya kaf da zai min wannan abin ƙyale.
To, kamar na me fa?
Momi na je har ƙofar gidanta ta ci mutunci na. Ta ci zarafi na.
To.
Ta je har kai gaba ɗaya idan ina tuna abin da momi ta yi min sai in ji kamar in fashe da kuka ko in yi kabari in binne kaina.
Yanzu ita momin ita ta tabbatar maka da hakan, ta nuna maka cewa ta fi son wani a kanka, ko ta nuna cewar ba ta son ka, ko kuma ita ta faɗa ma da bakinta?
Ni da ita momi ta gaya min cewa ba ta so na, wace ta fi ƙauna.
Ka bani mamaki, kuma shine ka zauna haka kana damun kanka a banza a iska. Ai hakan da zaka yi ne zai tabbatar min ba kai ne Lado ba. Ai in dai kai ne Lado, ka fi ta sanin hanyoyin da zaka bi ka ɗauke mata farin ciki, ita da iyayenta da ƴan uwanta da wanda isanta da wanda ita taɓa ganinta da wanda suka taɓa hanya da wanda ya shigo garin nan ma yau in dai dalilin ta ya shigo.
Ilu kenan. Ilu, kai ka san ni.
Ina jin ka. Haɓa Lado.
A karkarar nan zance na ake.
Lado na momi ba gaba da gaba ba. A da da yanzu.
Ilu, idan na ƙyale momi, to ina mai tabbatar maka cewar ni Lado, ban amsa suna na Lado ba sai ka canja min suna.
A canza ma suna. A mai ka aure ki. In dai ka ƙyale momi, kai Lado an canza maka suna an Auraki.
Na koma aure. Ƙwarai da gaske.
Alƙur'an.
Ƙwarai da gaske.
Mu kuma za mu zuba ido. Mu ɗan haɗa ni ba ɗan araba ba. Ni duk inda rigima take.
Ilu,
Duk inda rigima take wanda irin.
A kaina da momi, zuba ido.
Eh. Kawai.
Ka sa na mujiya, in dai ni da momi ne.
Sha kallo.
Haba.
Allah. Wata dai tusa bare mai ciki, na je na kalli sinima na biya kuɗi. Na kalli Chinese. Na kalli America. Kai.
Wayan inda mai suke nufi da fagal ne?
Mahaukaci.
Allah.
Alƙur'an.
To ina ga sunan momi kenan. Ta haukace.
A'a. Ita ta ce ma fagal, ina ga fagal ta ce ma ka rinka munna.
A'a,
Allah, ana san ka da ɗauki. Fagal za ta ce ma ka rinka munna. Kana tunanin hankali ta ce kana da shi.
A'a, ai abin da Ina ilu.
Gani.
Abin da ya sa na mai da abin kanta sunan da ta gaya min.
Yau.
Ta ce wai fagal. Wai ni za ta duba ta ce min fagal.
Lado,
Am, baba.
Wato kai kunnen ƙashi Allah ya maka ku, ko kuma ka nemo wa kanka. Shi kenan yanzu kai ba za ka bar mu mu huta ba a gidan nan kullum kai kenan ka tsokano wancan jafa'i, ka tsokano wannan jafa'i.
To kuma mene?
Baka ma sani ba.
Mene kuma yanzu?
To ina jan hankalinka, idan har ba za ka daina abin da kake ba, na rantse da Allah zan sa 'yan ƙato da gora.
Ni ɗin?
Ƙwarai da gaske.
To ɗan fashi ne ni da ba ka haɗan da ƴan ƙato da gora, baba?
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Yaran nan fa har yanzu ƙuruciya ce take damunsa.
Ko ke fa umma, ni nan fa da kake gani fa baba. Uwata tana ƙaunata. Tana so na.
Ni ba na son ka.
Ni ban ce ba.
Malam, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri da al'amarin yaron nan, ka rinka bin sa a hankali. Eh, ka rinka masa a hankali. Wannan fa yawan faɗa na fa ba shi da kuma wani amfani fa. Ai tawa yaro faɗa, ai tawa yaro faɗa ba za a bi shi a hankula ba. Haba malam.
To baka isa ba wallahi. Ni dai baka isa ba, ba za a dinga wannan toya wannan ƙosan da ni ina gani a toya ƙosai da waken banza sannan a ce za a raba da ni in ci. Baka isa ba wallahi.
Shi yasa fa ni na gaya miki umma. Dole in bar garin nan wallahi. Wallahi sai na bar garin nan.
Kafin ruwa gudu ko kafin ruwa tafiya.
Malam kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
Aminu alaikum salam. Baiwar Allah da mutane mana a cikin gidan.
Ni ba suna na baiwar Allah ba.
Sunana Momi, ko ki kira ni da sunana na yanka Ramatu.
To na ji, in ce dai ko lafiya.
Gaskiya ba lafiya ba, ke ce uwar shi ko?
Shiwa.
Lado.
Eh, ni ce mahaifiyarsa, ni ce babarsa.
Ki ja wa ɗan tukunne kai ya ƙara kuskura ya shiga harkata. Idan ba haka ba, zan dawo har cikin gidan nan in baje kolin rashin mutunci. Idan shi ƙaramin ɗan iska ne, to ni babbar 'yar iska ce mai lasisi. Idan ya taɓa ni ke uwarsa, ni kuma ke zan zo na yi wa.
Na ga zahiri. Sannu tsaka. A a a a. Shaɗi zan ɗan kuka mai ja uwarsa jifa. Na ma za mu yi. Nan da zuwa malam. Baka haɗu da ita ba?
Wace ce?
Wata yarinya yanzu nan ta zo gidan nan ta ci min mutunci.
Tabbas da gani biri ne kama da mutum.
Dan ma baka nan ne, da sai kaga irin rashin mutuncin da yarinyar ta yi min, ba ta da mutunci wallahi.
To me ya haɗa ku da ita?
A to ni ko me za a da ita? Wannan tsakanin su ne da wannan yaron. Can ta haɗo su, ni kuma ta zo nan gida ta yi min rashin mutunci.
Ai bai kamata baƙin ciki ko damuwa ya dame ki ba a game da wannan abin da ta zo ke miki. Domin yaron nan in ne masa faɗa ke kike cewa na ƙyale shi, ke kike ɗaure masa gindi. Don haka ina ganin ba wani abu ba ne.
Ni tun da ya fita a gidan nan ban ji muryarsa ba, a ido na ma ni ban saka shi ba, bare ya dawo cikin gida na gan shi.
Allah ya sauke.
Amin.
Wai umma, wai menene ne dan Allah tun da abin da miki magana kin miki. Waye ya taba ki wai? Ko baba ne miki wani abu?
Lado, ba dole ka ga ina kuka ba?
Menene?
Ka je ka taɓa 'yar mutane? Yarinya ta zo har nan gidan ta ci mana mutunci, ba irin cin mutuncin da ba ta yi mana ba.
Wace ce wannan, wace yarinya ta zo nan gidan?
Ina zan sani.
A'a. Wace ce wannan? A'a.
Cewa ta yi sunanta Momi, Momi take ne Ko Lare ko Laraba ko Tafawa ne ko
Momi? Momi, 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 Momi. Momi ta tafi nan gidan ta.
To ita ce.
Ta ci mutuncin ki umma. Kin san Allah umma, yau yarinyar nan ba ta tabbata cewar ta taɓo gidan rana. Ubanta sai da na sanin haihuwarta.
A'a a'a, kar ka kuskura ka je ka taɓa yarinyar nan.
Umma, taɓa ki aka yi fa.
Babu ruwanka da A'a.
Ta taɓa kin?
Idan ka je kai mata rashin mutunci, ta dawo kuma ta sake mana wani ɗiban albarka kuma fa. Wanda ta ma ya isa.
Ta zo gida ta ci miki mutunci umma ki sai ki ƙyale ta.
Ta yi mana kuma idan ka je ka sake taɓa ta kuma ka san me za ta zo ta yi.
Wallahi umma ga yarinyar nan ta san lafiya ta iskanci. An iska ne ni na buga a jarida. Ki bar ba ruwanki ki bar ne.
Lado.
Ba fa ruwanki umma ki.
Lado.
Ki fa ƙyale ni.
Lado kan fa.
Allah umma sai ta san ta zo nan gida.
Lado kan fa.
Allah.
Lado kan fa ka je Lado dawo yaka. Yaka Lado kan fa ka je Lado. Zai je ƙara jawo min jafa'i, yarinya babu tarbiyya, babu sanin ya kamata ga bata ga girma na take gaya min magana san ranta. Dan kuka mai ja uwarsa jifa.
A'a. Allah ya taimaki sarauniyar kyau. Ai tun ɗazu ina nan ina ta tsimaye ina ta jiranki. Baki fito ba. Ya gida ya kowa da kowa ya aiki ba.
Kaga malam, faɗi abin da ya kawo ka, saboda ni ina da abin yi zan koma ciki.
Dama zuciya ce take son ƙawance da zuciyarki domin ina ƙaunarki ina mutuwar sanki na rasa inda zan sa kaina dan auren Allah da maka ban mun yi ne. Allah ya da Allah ya amsa.
Kaga malam, idan sako aka baka, ya kamata ka fito ka gaya min saboda ni ina da abin yi zan koma ciki. Ko ka ɗauka ni irin budurwarka ce momi, to ba irin ta wace ba ne.
Salamu alaikum. Malam?
Abu alaikum salam.
Lafiya? Na'am, lafiya haka kai wannan uban tagumi?
Ina fa muka ga lafiya a wannan gidan.
Ai lafiya bata ishe mu ba a nan gidan. Wallahi lafiya bata ishe mu ba.
To me ya faru, gaya min?
Ai ke ma kin sani. Abin da yake damuna shine ni na gaji da matsalar wannan yaron. Yau wannan ya kawo min ƙara, wane ya yi masa laifi iri kaza, wannan ya zo ya ce wane ya yi masa laifi iri kaza, sai ka ce mu kaɗai ne a garin nan muka fara haihuwa muke da ɗa.
Malam, haƙuri za ka yi. Malam, haƙuri za ka yi, ya za ka yi?
Haƙuri kika ce.
To haƙuri, in ba haƙuri ba malam me zan ce maka?
Shi kenan babu wani mataki da za mu ɗauka sai mu ta haƙuri. Yana gasa mana aya a hannu.
Malam, hannunka baya riɓewa fa ba a yanke a jefar komin ciwon da yake maka, haka za ka haƙura da shi.
Balaraba kenan, Balaraba kenan, da kenan. Yanzu hannun in ya riɓe ma sai ka je asibiti ka biya kuɗi sannan za a yanke a guje. Kai da kanka za ka kai kanka a yanke shi, a yanke ka biya kuma ka tafi ka samu lafiya.
Allah ya kyauta.
Amin. Na gaba.
Naka dai naka ne.
Haka ne, haka wani ya ce naka naka ne ko da za ya baka ɗan gutsuran goro. To amma shi wannan babu gutsuran goron sai dai gutsuran baƙin ciki da yake kawo mana.
To mai masa addu'a mana malam, muka masa addu'a Allah zai shirya mana shi ai. Za mu canja shi ne?
To tun da dai ni Allah ya sa na yi magana, na yi magana kina ganin faɗa nake. To abin da nake so da ke, ke a matsayinki na uwarsa, ki zaunar da shi ki faɗa, ki ɗora daga inda na tsaya, inda maganar za ta shiga ta kunnensa na dama ta tsaya a ƙwaƙwalwarsa, kar ta fito ta kunnen hagu. Ya daina janwo mana fitina da matsaloli da fitintunu da rigingimu a nan garin.
Insha Allah zan masa malam, amma ka taya ni da addu'a. Saboda sai an ba a hankali malam. Ka san yaran yanzu ba ka tankware yaro da ƙarfi ka ce sai abu.
To na bayar da lokaci.
To Allah
Idan hakan ta gagara shi kenan.
Allah ya sa mu dace.
Yau.
Fasa ahe. You Mr. Ahe. Lili lili lo da dariyar danya. Ƙauna ƙauna ce. Ta sani na gigi ce. Na gigi ce. Daɗi hayyasa ina jin kunya. Wayo ni. Mai so na momi a bar ƙaunata.
Lado.
Ina san ki.
Da Allah taso taso mu je da Allah da sauri. Ka zo ka zo ka Taso mana dan Allah, kai ana kiranka kana nan.
Ina za mu je? Wai me ne wai?
Babanku ne bai da lafiya, rai a hannun Allah wallahi ranga ranga. Shi wannan shine baba ku tace in kira ka. Da Allah zo zo mu zo.
Banza aikin. Ni na yi tunanin ma wani abin kirki ne kake kira na. Ya mutu mana, me ya dame da shi?
Shi baban naku.
Ubanka ne? Ya mutu mana.
Dan da da. Wannan yau na ga tsohon tsinan ne. Wai dai wallahi ƙarshen ka mota ce za ta taka. Ubanka bai da lafiya in gaya maka ka ce wai ka zata wani abin arziki ne?
Ka je ka gaya mai na ci ba zan zo ba. Ka je ka gaya mai umman ce ta aiko ka ce na ci ba zan zo ba.
Ita ma uwar taka?
Uwarka ce?
A.
To ka je ka ce na ci ba zan zo.
Tana gida na adana abata.
To ka ce ba zan zo ba.
Lado!
Ilu.
Dan dan dan.
Me kake wani kamme mun sai ka ce ka ga Buhari?
A to ai taken Najeriya zan ma. Take zan maka kawai wanda idace ni ɗin nan ni na koya maka iskanci, amma yau ka nuna min cewa ni ba dan iska ba ne. Ka nuna min cewar ƙaramin dan bariki ne ni. Kunkumi na bai kai bariki ba.
To ni na ce ba zan zo ba. Ka je ka gaya mata ba zan zo ba.
Ba wannan saƙon ba baki na ba. Haka kuɗin tsino Allah ta hau.
To ba abin da dame ka tafi karɓa.
Kai! Kana tafiya in ba za ka fashe ba Allah ya tsina.
Ili kar ka ƙara.
An Allah ya tsine maka.
Kar ka ƙara duka na Ilu.
Kai zan yi kisa wallahi yau.
Dan Allah Allah ya yi ka da auki ne saboda da kai.
zan tuna da. Kai din banza kai din wafi. Sha sha mai sha wani guri. Sha sha sha. Wanda bai san mutuncin kansa ba.
Kai ka isa ba ka zo ka dinga yin magana wai baba ne zai mutu. Ya mutu mana. In ya mutu sai me? Mutumin da yake cewa zai tsine mu. Haka ke gaya mun wai zai mutu, ya mutu. Aikin banza aikin wuri.
Malam, ka daure ka ci abincin nan, sai ka ci abincin nan ba jikinka zai kwari, amma a ce majinyaci yana kwance baya cin abinci?
Balaraba.
Na'am.
Abin da nake so ki gane, abincin gaba ɗaya in na ci ba na jin daɗinsa a bakina gaba ɗayansa.
Ai malam, haka zaka daure ka ci ko ba daɗin, haka zaka daure ka ci malam.
Balaraba, wai yaron nan tun da na kwanta rashin lafiyar nan bai zo gidan nan ba ne balle ya tuna ma cewa ya zo ya duba shi.
Wallahi sai da na aika a kirawo min shi lokacin da jikinka ya tsanani, amma yaron nan ke magade ya ke kasa kasa ya ki zuwa gidan nan, ya ce ba zai zo ba. Ba san ya zan yi da shi ba.
Kai.
Kai Lado, ba mahaifinka ne ke ma magana ba, tsuguna a nan.
Nan gidan arna ne da za ka shigo ka zo ka wuce mutane kana masu
Ban san da mutane a wajen ba ba.
Baka sani ba.
Zauna, mahaifinka zai magana da kai.
Ni ku ƙyale, ba sai na zauna ba. Ya faɗa a ka kunne ne yake ji.
Kai Kai yanzu ina matsayin mahaifinka in kwanta rashin lafiya kwana da kwanaki a ce ban sa ka ido na ba, baka zo ma ka duba ni ka sanya nake ba.
Nan nan ma zan. To da tija, in banda abinka rigima irin taka, me zan maka? Me rashin lafiya ka kaga da zuwa na da rashin zuwa na duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Kai Kwal ubanka, ka ji nace kwal ubanka.
To in ba zan bashi lafiya ne?
In ba za ka bashi ba, ka gaya mai magana mai daɗi ba.
Kin ga Balaraba, ƙyale shi. Duniya ce ta ishe shi riga da wando. Ta fi kuma bagaruwa jima.
Haka ne wannan malam.
Kuma ina tabbatar maka yanda kai min sai an maka. Sha sha sha, mara kirki, mara mutunci, la'ananne.
Malam, kar ka tsine masa, ba tsine masa ba ma yaya yake, ya muka kare da shi haka.
Ki bashin tsine masa, tsinanne ne ai.
Malam, ƙyale shi, ka tsine.
Kina da ji a gaban ke tsina.
An tsine ma.
To shi kenan.
Sai menene?
Tsine mu. A gaban ki da ya tsina.
Sai menene? Tashi ka
An gama. Amma zan ban ma gidanka. Ga gidan nan, idan wata tsiya ne gidanka a shiga sha.
Mara kunya, mara mutunci. Sha sha sha. La'anannen yaro. Me amfanin haihuwar wannan yaro?
Kai.
Ado?
Na'am.
In ya kula duniya neman albarkar rayuwarsa.
Me ka gani?
A ce mutum mahaifinsa ya kwanta jinya.
Eh.
Bai cutar nan wata da watanni. Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba ka je ka duba shi ba. Bai je ya duba shi ya ga lafiyarsa ba, an tura ya je ya je ya je. Har mahaifin nasa ya kwanta dama bai je ba.
Wannan maganar dama za ka biya?
Ita zan gaya maka mana.
Ai Ba sabon labari ba ne. Nan yanzu da na wuce su Masa'udu na gansu suna ɗiban ruwa a rijiya, hirar suka tsayar da ni suke mun, to me nawa ne kuma zan yi? Shi fa wannan da kake gani gaba ɗayansa baya so ya cika da imani. Dan duk mai son ya cika da imani iyaye ba abun wasa bane.
In ya kula neman albarka. In ya kula dole neman albarka. In ya kula dole neman albarka. Kuma ka san wani abu ma?
A'a.
Ita kanta cutar da ta dalilin ajalin mahaifin Lado.
Eh.
Shi ne sillarta. Shi ne yau kawo ƙara, yau kawo ƙara, gobe. Ya ga ƴan wancan ya bi ta kogi da ta je ta ɗeba ruwa, ya je ya tare wancan, ya tare ƴan gidan wancan, kullum a kawo mai ƙara a ce Lado ya kaza, Lado ya kaza, Lado ya tsokani wane, Lado ya ɗauki kayan wane. Shi ne fa yi dalilin abin nan.
Tabbas biri ya kama da mutum. Ni ma na yi wannan tunanin, to amma kada in faɗa a ce na ce. Dan yanzu ka san mutanenmu kafin ka ƙarasa kana cewa a za su kai ma
Abin da kowa ya riga ya sani. Abin da kowa ya riga ya sani, sharrin abokai ne da yake tare da su, su asawansi su yake biyewa.
Gaskiya dai sai haƙuri.
Mutum yana biyo irin su asawansi shi da abin kirki.
Amma dai Kai, wato iya cikin matsala. Ba kuma zai gane ba sai nan gaba in ya haifa, don na san ni abin da nake tunani yacce ka san buri aka yanka min ran sunansa gaba ɗaya baya ji ya addabi garin nan.
Baya ji, baya ji. Kai, Lado, Lado.
To fa in akwai alamar tambaya, ina gan an bi salsala da buri aka yi hakikarsa. Dan iskancin da yake a garin nan, babansa fa mutumin kirki.
A'a. Ba haka bai ba, mahaifinsa mutumin kirki, ya za a yi mai hakika da biri?
Eh, to kuma haka.
Wani kai kacin maguzawa kuma? Kai dai kawai shi ne dai kawai dai bata rayuwarsa ya zama mutumin banza.
Eh.
Allah ya shirye shi.
Amu.
Allah ya shirye shi. Mu abin da addu'a da mai kenan. Allah ya shirye shi in mai shiriwa ne. Ko ma mai shiriwa ba ne shi kenan.
Wato
Yanzu abin da za a yi. Zan je wajen Alhaji Tsalha.
Eh.
Kuɗin riɗi da muka yi muka auna.
A ya kamata ka je.
Zan je na karɓa.
Ka yi sauri saboda lokaci.
Ka san yanzu wannan zamanin baka wasa da.
A ƙwarai kuwa.
A'a.
A miƙa mun gaisuwa kafin in je.
To shikenan.
Yauwa sai an jima.
Sai mun haɗu. Masha Allah.
Wato shi ya zata duk abubuwan da zai gaya min wai na zata sababbin ma magana zai gaya. Ashe wannan zancen ne. Ai in dai wannan ne ma a gidan rediyo za ka iya. Don wannan iskancin wannan ɗan iskan daga nan har Freedom.